To walam yanqusul mikyala wal mizan, ba za su tauye mudu da sikeli ba. Annabi ya ce illa ukhidhu bisinin, face waɗannan mutanen an jarabce su da fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa. A cikin fa hadisi abun yake da tsadar rayuwa, abun da 500 zai maka sai ka sa 1500 bai yi abun ba. Annabi ya ce in dai za ku tauye mudu, za ku tauye sikeli, annabi ya ce za ku ga tsadar rayuwa. Wa jauri sultani alaihim, annabi ya ce kuma za ku ga zaluncin shugaba a kanku, za ku haɗu da shugabanni marasa tausayi. Sai ce walam yamna'u zakata amwalihim, mutane ba za su hana zakkar dukiyarsu ba, illa muni'ul qatara minas sama, face an hana ruwa daga sama. Walaulal baha'im, annabi ya ce in ba dun albarkacin dabbobi ba, lam yumtaru, da ba za a yi ruwan sama ba. Shi yasa wani malami da ya zo sharhan hadisin ya ce ikon Allah, mutane sun gagara su hankalta. Akwai lokacin da mutane da su lalace, kimar dabbobi ya fi nasu, domin ruwan saman da a yi ne albarkacin dabbobi su da su samu su yi amfani da shi. Annabi ya ce in dai za ku hana zakar dukiyarku, in dai za ku hana zakar dukiyarku, to zakar man sagir a zakar fa yanzu maganan da muke yi, akwai wadda ya cire zakar tun Ramadana har yanzu bai bayar ba. To da baka bayar ba, talakawan ne babu, wadda za a ba su zakkan ne babu. Saboda ka in misalin zakkan ta kai naira 500,000, ya dan ɗauko 50,000 sai ya raba, sai kuma wani lokaci. In zakkan ta kai miliyan 1, dukiyar zakka ba naka ba ne. Daga ran da aka ce yau zakka ta tabbata akan dukiyarka, yau kwanan wata ya cika, shekara ta kewayo, wannan kuɗin ba naka ba ne, Alhaji, ba naka ba ne. Akan wannan kuɗin zaka tafi wuta. Akan wannan kuɗin da kake kirgawa ɗin kana lissafi, a kansu zaka tafi wuta. Ba naka ba ne, ba naka ba ne.